Ya sannu. Wannan zuwan ba zata haka? Hala dai ka gaji da kamun bakin da nake maka. Shi yasa yanzu na ganka bakatacen ko?
Kin san ku mata kun fi mu lokaci.
Gaskiya ne.
Na samun ziyarta da zumunci, mu maza sai a hankali. Abubuwa sun yawa. Wallahi sai dai in ce a yi haƙurin.
Ina wuni? Ya gida?
Lafiya kalau, lafiya alhamdulillah. Yawwa.
Na yi ne.
Lafiya ƙalau. Fitsararriya mara kunya. Ya dona yarinya kake tafe? Hala dai ta ƙara guntsile wannan auren ko?
Ai yanzu ma da kika gama daga kotu muke.
Kotu?
Wallahi daga gaban alƙali muke. Ta gutsure auren. Dama igiya ɗaya ce ta rage. To an datse ta yanzu.
To ina matar gidan yaya? Ita bata je kotun ba?
Ita uwarta ta ce ta gaji da zuwa. Ni da Atika kawai muka tafi.
Ni gaskiya babu ka daina cewa na gutsura aure na. Naga igiyan auren ba a hannuna yake ba.
Atika kin ci gidanku. Fitsararriya mara kunya. Wato har yanzu kina nan da mugun halin naki ko? Ta ija.
Amma ina ce ke kika nemi sakin nan. Kuma kowane ne zai sake ki. Kin ji kuma ta zo tana wata magana? Wallahi Salamatu, kin ganta nan wannan. Saboda cikakkiyar shaiɗaniyar yarinya ce wannan, shaiɗancin ya kai inda ya kai. Mijinta ta turo daga kan bene ya faɗo ƙasa. Tim!
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da ƙara kwana wani fasancen ake yi yanzu ba wannan ba. Salamatu, zancen nan da ake yi yanzu ta nakasa shi. To ta mai da shi gurgu in baki sani ba in gaya maki. Bai iya hasala komai. Daga ƙarshe iyaye da suka ga ga yadda fa abu yake, suka fatsananta suka matsa lalle lalle ya sauke mata.
Ke yanzu Atika ba za ki raba kanki da wannan baƙar zuciyar ba? Saboda Allah da Annabi ki jeho mijinki daga kan bene? Haba Atika.
To amma fa zagi na fa yayi fa.
Gidanku. To in ya zage ki ba za ki haƙura ba, ai mijinki ne, dukanki ma sai yayi, aure ne. Haba. Atika ki daina wannan mugun halin. Yanzu kika ce kika kashe shi fa.
Aikin gama ya gama. Duk fa musabbabin abin ba wani abu ba ne, tun akan auren nan nashi da ya gidan ta bawa. Shikenan.
Ta kama wannan masifa.
Ina wuta ta saka shi.
Kai, kai, kai Atika, yanzu daga wannan auren naki yanzu har an miki saki uku shikenan? Haba, haba. Atika ba za ki daina mugun halinki ba wallahi. Haba, haba yaya, wallahi ni kaina ban san me yake damun yaran zamanin nan ba. Ba sa iya zauna su riƙe aure yaya. Yanzu ni kaina abin da nake fama da Salim kenan, kwata-kwata ya ƙi ɗan nan ya bar nan huta. Gaba ɗaya matan nan nasa guda uku duk ya sake su yaya, ba ko ɗaya yanzu.
Uku?
Yaya har uku. Na farko shine wanda zai yi na hana shi, ya kafe sai da ya yi. Na biyu ban san yayi ba sai da yarinyar ta samu ciki, sannan na samu labari. Yaya na uku kuma wani abin takaici, sai ranar da za a ɗaura aure yaron nan ya shigo min da kwalliya, na ce ina za ka je Salim? Wai aure na za a ɗaura. Na ce auren ka? Ya ce aure na. To gaba ɗaya ukun duk ya sake su, yanzu babu ko ɗaya yaya. To ai baka san wani abin takaici ba. Ai gaba ɗaya yanzu uku nan da lissafa maka gaba ɗaya babu ko ɗaya a hannunsa, duk ya sake su sun rabu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi.
Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ka gan shi ma ɗan halal ya ki ambato. Ana zancen sa sai gashi.
Kawu barka dai.
Zauna, zauna, zauna. Lallai albasa ba ta yi halin ruwa ba Salim. Lafiyar ka kalau kuwa Salim? Kana namiji. Yanzu in baka kwantar wa da mahaifiyarka ranta ba hankalinta ya kwanta, to waye zai kwanta mata? Kana fa kallo tun kuna yara ƙanana ba mahaifinku ya kwanta da su. Baiwar Allah nan Ita ta yi ta fama da ku har kuka zama mutane, duk da ƙarancin shekarun da kake da su. Ashe bai kai a ce ka yi aure don ka kwantarwa da mahaifiyarka hankali ba. Shine kuma yanzu ka tsoro da wannan abin don ka saka ta cikin wani yanayi mara daɗi. Gaskiya Salim, ka bani kunya. To wai tsaya dakata. Amma haka ne, ku haɗa su aure da Atika mana.
Yaya, ka ce haɗa shi da Atika? Haba yaya, ai sirkawa za a yi da na ƙwarai. Ai yanzu aka haɗa su aure da Atika, wallahi yaya sai sun cinna gidan nan wuta. Saboda kowa halinsa ba mai kyau ba ne daga shi har ita, ko wani ya kashe wani, a'a. Gwara dai ya je can waje ya nemo.
Allah ya kiyaye. Ni gaskiya ni ɗaki na zan koma, wa wani Salim ɗin da zan aura. Ni a daina mun maganan wani aure da wani.
Da yake ba ke da hankali, wani ɗakin za ki koma? Igiya uku ce duk kin bikin yanke ta kin kace ta. Ina za ki koma kuma? Shi ne ake nema maki wani gurbin kuma da za ki shiga. Wai yanzu Salamatu.
Na'am yaya.
Shi Salim yanzu wace sana'a yake yi?
Ka gan shi nan dai yaya, bai ajiye ba, ba ajiye shi ba. Zuciyarsa ta mutu, ba sana'a sai zaman banza, ya je wannan inuwa ya tashi, ya je wannan inuwa ya zauna. Shi kenan aikinsa. Sai matan da ya aura gaba ɗaya ya laru da su, su suke masa komai, to yanzu sun gudu sun bar shi. Ba shi da tsuntsu ba shi da tarko.
To zaman banza na yiwa gaɗa? Kana tasowa yanzu ai sana'a ita ce abin kaga. Abin da nake so da kai Salim, ko baka ji na ne? Ka zo ka bullo nan wajena. A samu a kafa maka tebur ko da nan a unguwa ne. Ka zo in riƙa baka tattasai da tumatari da tarugu da kabewa da alayyahu, ka zo ka riƙa kayan gwari kana saidawa.
Haba kawu, wannan ai sana'ar tsofaffi ce kuma ma marasa galihu.
Wato yanzu kana nufin ni ne ban da galihu kenan.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Allah ya shirye ka Salim.
Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Allah ya shirye ka.
Ko dare ko tsakar rana ko ina da mata, ina son abata.
Dan Allah dan Annabi inna, ni zai ki daina gaya wa mutane ga abin da ya same ni. Wannan abin kaddara ce, kowa da irin yanda kaddara take zuwa masa. Yanzu ki duba kawu yanda ya zo ya tire ni da faɗa, sai ka ce shi ma a cikin gidan nasa babu matsalarsa.
To na ji ubana, zan kiyaye. Ka ji ko ubana?
Yanzu in nake duba, wai ni kawu zai kalla ya ce wai zai ban wai jarin kayan miya. Haba, ni wallahi tallahi ba zan iya wani sai da kayan miya ba.
Kaga Salim, idan baka sauke wannan girman kan naka ba, wallahi ba inda zaka je, ba kuma inda zai kai ka, sai nadama.
Haba inna, duk inda kika ji an ce mutum ya yi gwari, to fa akwai matsala. Ni wallahi tallahi ba zan iya wannan sana'ar ba. Ni fa da mai sana'an nan wallahi kwanda in mutu da talauci.
Salim, ina mai baka shawara, idan ka yarda zuciyarka ta ƙarasa mutuwa, wallahi rayuwar gaba ba abin da ka za ka iya tsinana wa kanka, balle har wani ya sa rai a cikin ka za ka yi masa wani abu. Ka guji mutuwar zuciya, Salim.
Ni fa inna ban ce miki ba zan yi sana'a ba, domin fitan nan da kika ga nayi zuwa ne in je in nemi harkar da zan yi in rufa wa kaina asiri. Ni kaɗai na san wahalar da na sha. Haka kurin inna harkar gwari ai abun kunya ne yanzu maƙiyana su ganni wai na kasa tebur ina sai da tumatiri da attarugu. Haba inna, gwaje-gwaje a sai su ta min dariya aje ana yayata ni. Kuma inna banda ma lissafi ya kuɓuce min, da yanzu kakannin 'ya'yan da zan haifa duk millionaires ne. Kin ga da 'ya'yana ma duk sun zama millionaires.
Ka zama uban miloniya, sai dai ka zama miloniyan mahaukata kai ba, wallahi sai dai a naɗa ka miloniyan mahaukata. A haka za ka zama wani miloniya, zuciyarka ta riga da ta gama mutuwa, sha sha sha, ka rena sana'a. Ai maraina kaɗan ɓarawo ne wallahi. Ka canja.
Toshe kunnenki. Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Barka da aiki.
Yawwa, barka dai.
Ya aikin?
Aiki alhamdulillah.
Malam, dan Allah ina da tambaya.
To, Allah ya sa na sani.
Yawwa, wai idan kuka yi wannan aikin a rana, nawa ake biyan mutum?
To, mafi karanci dai kamar mu leburori ana ba mu kamar ₦2,000 haka.
₦2,000?
Ƙwarai da gaske.
Duk wanda ya yi aiki a rana ɗaya? Idan ni ma ina so in fara wannan aikin, idan na yi shi za a bani ₦2,000 nan?
Ƙwarai da gaske, za a baka ₦2,000.
To yanzu dan Allah abokina, idan ina so ni ma in fara wannan aikin, yaya za a yi?
To, ba matsala, mu je ciki sai in haɗa ka da oga, sai in masa bayani. In so duk lokacin da za mu fita wajen yin aiki sai ka biyo ta gida, sai mu haɗu gaba ɗaya mu je wurin aiki.
Da gaske kake?
Insha Allah ba wata matsala, in dai na ma bayani zai gamsu.
Ba matsala, ogan kar mu je ya koro ni ya ce an gama ɗaukan masu aiki.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki. Share hawayenki, toshe kunnenki. Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki.
Ko babu kwatance san Mu ana gane ta.
Alhikima.
Gashi ba mu
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da masu sauraro masu albarka, ni ne Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na addinin Islama ta Alhikima Medicine. Ga mutanen garin Damaturu, ni Abdullahi Alhikima zan yi aiki ni da kaina a garin Damaturu a ranar 20 ga watan 6, ranar 20 ga watan 6 zuwa 23 ga watan 6, ma'ana kwana 3 a cikin garin Damaturu. Za a same ni a Nayinawa Bypass, Nayinawa Bypass, titin Alimarami, kusa da kasuwar dare. Muna nan a saman bene. Ni da kaina ne zan zo garin Damaturu, ba yarana ba. A zalika mutanen garin Gashuwa, jihar Yobe, da mutanen Gaidam da mutanen Potiskum, zan yi aiki a garin Gashuwa ranar 24 ga watan 6. Mutanen Gashuwa da mutanen Gaidam da mutanen Jajimaji da mutanen Babban Gida da Baimari duka za su same ni a Gashuwa kamar yadda na faɗa, ranar 24 ga watan 6 zuwa 27 ga watan 6. Zan yi aiki na kwana 3. Za a same ni a nan GRA bayan Gamman Lodge, GRA bayan Gamman Lodge, kusa da gidan mai unguwa ya Musaki. Garin Allah mai albarka, ni Abdullahi Alhikima zan yi aiki da kaina ranar 27 ga watan 6 zuwa 30 ga watan 6, ma'ana aiki na kwana 3. Zan ba da magani ni da kaina insha Allahu. Al'ummar Macina, al'ummar Jajimaji da al'ummar da suke yankin Guri gaba ɗaya, za a same mu a Locus bayan makarantar Mai Kwano, ma'ana Reality. Idan ka je bayan Reality za ka ga gidanmu an rubuta Alhikima. A nan ni zan yi aiki na kwana 3 insha Allahu rabbi.
Assalamu alaikum matan Arewa. Shin ko kuna da masaniya cewa duk abin da kuka shafa akan fatar ku ba iya saman fatar take tsayawa ba? Yana wucewa can cikin jini da ɓargo ne. Ku rabu da kayan bleaching masu illata fata. Ga Adelina Secret ta zo muku da mayuka kala daban-daban, sabulai, man fuska da sauransu na gyara fata ta rinƙa sheƙi da ɗauke ido a kowane lokaci. Yin amfani da kayan Adelina Secret zai sanya ki ƙara ƙaunar fatar ki fiye da yadda kike a yanzu. Adelina Secret, zaɓin matan Arewa.
Muna da tsari na home delivery, wato za mu kawo maka abin da kake buƙata har gida. Domin neman ƙarin bayani za ku iya samun mu a wannan namba kamar haka: 07064198834.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Gaskiya kan nan ya takura mu, wannan ɗaurin ya takura mu wallahi.
Ka yi haƙuri Salim, ka san shi ciwo fa lokaci guda yake shiga, amma sauƙi sai a hankali. Ka yi haƙurin Allah da idan ya zo ya ga sauƙin ya kai ya cire maka, zai cire maka, kaji? Wa alaikum assalam. Natu, sannu da zuwa. Ubangiji Allah ya miki albarka. Na gode, Allah saka miki da alkhairi.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya baka lafiya.
Sannu Hamma Salim. Inna, zan koma ciki.
To shikenan, sannu.
Wai inna, Nati ce take ɗawainiya da ni haka?
Ita ce take ɗawainiya da kai. Ai dama haka rayuwar take. Don haka ake son duk inda mutum yake ya ringa shuka abin arziki, domin baka san me zaka girba ba. Gashi dai irin abubuwan da ka ringa yi mata a baya, gashi yanzu take taimakon ka.
Da mata ina son abata, ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata, karki manta alkawari na yi, za na share hawayenki.
Salim, shigo daga cikin mana mu tattauna. Harkar arziki na zo maka da ita, wadda ta fidda kai daga cikin wannan talaucin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Najibullahi Danjuma Musa, kuma ni ne shugaban cibiyar bincike da har hada magungunan da suka danganci itatuwa da ganyayyaki waɗanda bincike na kimiyya da fasaha ya tabbatar da ingancinsu wajen magance cututtuka. A sakamakon kasancewar olsa ɗaya daga cikin cututtukan da suka addaba al'ummarmu, musamman na wannan yanki na arewa, wannan cibiya ta duƙuba domin binciko muku itatuwa da ganyayyaki da aka yi amfani da su a sassa daban-daban na duniya, wanda kuma aka tabbatar da ingancinsu wajen magance wannan cuta ta olsa, inda ta haɗe muku su a formula guda ɗaya wadda ake kira Ulcera alleviata. Ita dai cutar olsa ba wani abu bace ba face wani rauni da yake faruwa a bangon ciki ko na hanji. Wanda yake faruwa a bangon ciki ana kiranta da gastric ulcer, wanda kuma ta fi shafar mata. Akwai kuma wadda take faruwa a bangon hanji, wadda ita kuma ana kiranta da intestinal ko kuma duodenal ulcer, wadda kuma ita ta fi shafar maza. Abin da yake faruwa shine yawanci jiki yakan samar da wani sinadari na acid wanda ake kira da hydrochloric acid, wanda yake taimakawa wajen narkewar abinci a ciki. Hakan sai ya sa wannan acid ya dinga rarake bangon ciki har ya zama gyambo. Wani lokacin kuma akan samu wata ƙwayar cuta wadda ake kira da Helicobacter pylori, wadda take zuwa ta haddasa kumburi a bangon ciki ko na hanji, wanda yake komawa rauni, kuma a zuwa wani lokaci wannan rauni ya rarake ya rarake har ya zama gyambo. Hakan yasa wannan cibiya ta samar da wannan magani wanda yake magance wannan cuta, ba wai ya kwantar da ita zuwa wani lokaci ta kuma tashi ba. Ga duk mai buƙatar wannan magani zai iya samun mu a nambobinmu 08069101874 ko kuma 08129487055, ko ya same mu a adireshin mu da yake Sharaɗa Phase 2 a shago 10.
Baby, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Baby, to ai kuma karewa ai.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Menene wannan?
Happy Stove baya cin gawayi kamar yadda wasu ke yi. Happy Stove baya hayaki kuma ana iya amfani da shi a cikin ɗaki. Happy Stove na dahuwa da sauri. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Fito da Happy Stove ɗinki waje. Sai ki zuba gawayi a ciki sannan ki kunna wuta. Sai ki jira idan gawayin ya kama sai ki kai shi cikin kicin. Sai ki ɗaura tukunyarki. Kada a ƙona kuɗi, a sai Happy Stove.
Wow! Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove naku ne, namu ne.
Lafiya kuwa?
Lafiya, amma ba kalau ba.
To menene ya faru?
Na san baka manta da mu ba. Kai Aminullah, ya isa haka, kada ka sake ka kai ni bango, ka sa ni na aikata abin da baka taɓa tunani ba. Jahilci
da hauka ne yake damu.
Ku saurara. Aminullah.
Na'am Jabir.
Na tsane ka.
Na sani.
Wallahi sai na ajiye maka tarihi a rayuwarka wanda ba za ka taɓa mantawa da ni ba. Kuma ka rubuta ka ajiye duk inda kake, sharrin yana nan tare da kai.
Wannan abin ne yake damuna.
Ciki.
Da gaskiya wuka ba ta huda shi, aminci da kuma gangarta, gaskiyarsa da gaskatawarsa ta sa duk inda ya sa gaba makiya suke son ganin bayansa, sai dai kash, wanda ya dogaro da Allah tabbas Allah shi kan iya masa. Aminullah.
Ku taya ni da addu'a.
An kore ni daga gurin aiki ne.
Babu wani kwakwaran dalili ko guda ɗaya?
Wallahi dole hankali na ya tashi.
Rayuwa ba ta yiwuwa sai da jarrabawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zai tabbatar da cewa ni da imani mun yi hannun riga.
Babu abin da suka isa su yi maka wallahi sai abin da Allah ya kaddara wallahi.
Kamar na roki Allah ya ɗauki raina.
Dole sai ka riƙa haƙuri, ka riƙa karɓar waɗannan jarabawa.
Ya sha gwagwarmaya, ya sha fama, duba da yadda ake masa diddigi, ake masa bita da kulle don saboda gaskiyarsa. Aminullah.
Me yasa ba ka so mu kasance ni da kai a inuwa ɗaya?
Saboda ba mu dace ba.
Menene yasa ba mu dace ba?
Saboda talaka ne kai.
Mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da abin da nake so a cikin raina.
Dole ne ki fahimce ni Aimana, saboda ba za ki taɓa samun na ba.
Tsawa kake min, Aminin nan?
Ban fahimce ka ba.
Ko ta wani hali sai na mallake ta. Ba za mu taɓa barin sa ya ci nasara ba. Hakan ba zai taɓa faruwa akan idona ba. Ita 'yar masu kuɗi ne, kai kuma matsiyaci ne. Ita tana da ilimi, kai kuma jahili ne. Ita tana da nasaba, kai ku kai dakata malam.
Kamfanin Hali Dubu Mubi suka ɗauki nauyin kawo muku wannan katon shirin mai suna Aminullah. Mashirin shirin Musa Adam Ramos. Aminullah.
Ka shiga hanci na da kuɗin da fa.
Na sani.
To ka fita.
Ba zan fita ba. Wallahi sai na raba Aminullah da Azumi.
Lafiya? Ayyo Allah na shiga uku.
Malaman ruƙiya za a samu su zo gidan nan su mata ruƙiya, su sauke miki wannan aljanun da suke kanki.
Ruƙiya kuma, Abba?
Kwarai da gaske, babu su ne.
Ni wallahi ba ni da aljanu.
Uban waye ce baki da aljanu?
Ba da umarni Usman Adam.
A nemo shi.
Kai ba fa kowa ba ne fa Aminin Laɗin da kuke an tana magana. Wani banzar bazara ne, wofin wofiyu, ba kan kowa ba ne.
Kai ma ka san ba za su taɓa yadda ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aminullah. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Alhikima TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Ina ko wannan Ummi na ce? Ummi na mace ce mai kamala, wanda kuma take killace jikinta, wanda ba ta sa irin wannan kayan. Kullum za a ganta cikin hijabi, cikin sutura mai kyau.
Ummi ce fa. Ai dama na faɗa maka, wallahi idan kwana za ka yi a nan daddare sai ka ga motoci kala-kala, daga masu kawo ta sai masu zuwa su sauke ta, kuma baka isa ka san lokacin dawowarta ba.
Farin ciki na kai zan nuna, a yanzu ban da buƙatar zaɓi.
Ummi Nawara mai kyan hali, Rabbana bai manta da ke ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ga mutum iya mutum amma zuciyar shi babu kyau.
Ke fa karat matsalar ki kenan fa, zargi.
Amini fa ba zargin ta nake ba, gaskiya ni dai na faɗa.
Ummi Nawara ba za ka same ta ba. Ai ta ma riga ta zama tawa. Ba za ta zama taka ba.
Wai me yasa mutanen kirki kullun ƙara ƙarewa suke? Sai na banza irin ku. Allah ya mun tsari da kai. Allah ya mun tsari da wannan mummunar manufan taka.
Komai da ya riga ya wuce. Yanzu gaba ya kamata mu fuskanta.
Wa'annan yaran da kike ganin yaran masu kuɗi, sai a sha manyan kaya da wata shegiyar hula, sai tafiya ta yi tafiya za ki gane ba ƙananan 'yan tantirai ba ne.
Kana motsa zan tarwatsa ma kai. Sajo, sa arrest him.
Illa bai, menene, me ya faru?
I said shut up, my friend.
Duk wani ɗan sanda da ka gani sai da ya rantsuwa akan cewa zai kare rayuka da dukiyoyin al'umma ba tare da nuna bambancin yare ko addini ba.
Ummi Nawara zo taho ‘yar uwata.
Waye wannan Ummi? Ko da shine mijin naki?
Eh, shine mijina.
Shine mijinki?
Tabbas ni ce, domin na fi son ka akan Ummi. Kada ka yi wa zuciyata gardama, don tun ran da na fara ganin ka, na ji na kamu da son ka. Jini na da soka suka yi sabo, babban sabo da kai.
Adamu, wannan wace irin jaraba ce? Daga kallo ɗaya, rana ɗaya, magana ɗaya, duk ki fita da mutane hankali?
Barkaci. So tamkar jirgin sama ne a cikin sararin samaniya. Babu wanda ya isa ya hana shi zuwa inda zai je, sai ya sauka inda zai je.
Haka son ka yake a cikin zuciyata. Babu wata mahalukiya da ta isa ta yi min katanga da samun ka a matsayin miji.
Mai da wukar haka dan Allah. Ya isa haka dan Allah.
Shin kama wata baiwar Allah ka ɗauko, ka yaudare ta, sannan ka banzatar da ita kamar yadda ka saba.
Ummi Nawara kenan. To ai ni din da gaske mayanki ne. Kuma na tabbatar da cewa kin san da haka cewa ni mayanki ne, so ban ga amfani da sake tambaya ba kuma ko.
Ba na son ki, Aisha, kuma ba zan taɓa son ki ba, ina so ki.
Wannan shine babban kuskuren da zaka furta kuma a gabana, domin kam tamkar ka da aradu da kani. Dan wallahi sai ka yi rayuwa da ni, idan ka ga hakan bai faru ba to ka mutu.
Ba zai yi.
Sai ya yi, Jabir.
Ba zai yi ba.
Sai ya yi.
Saboda me?
Saboda ina son ka.
Ni kuma Ummi nake so.
Ni kuma kai nake so.
Shirin Ummu Nawara zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare a tashar Altarib TV. Ku danna subscribe, like, kana ku danna alamar ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar an fara ɗora wannan ƙayataccen shiri na
Ummi Nawara, Ummi Nawara.
Kakkace ƙala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Gwara ka faɗe ta yanzu, saboda nan da ɗan lokaci kalilan zancen zaman makokinka ake yi.
Ummi Nawara mai kyan hali.
Ummu Nawara.
Rabbana bai manta da ke ba.
Ku da haka ce mu.
Bai manta da ke ba Ummi. Bai manta da ke. Ummi Nawara. Ummi Nawara.
Ummi Nawara, Ummi Nawara.
Ba ta yin bidiyo sai ta matse ta fidda tsaraitin ta fili.
Ginin mu ba shi da kyau ba shine fa nasa ba gida yanzu in ban sa abu mai kyau ba wallahi followers ɗina raguwa za su.
Mutumin da yake da followers 150,000 a TikTok a ce a gaishe yana kamu kamu.
Yanzu mi TikTok ɗin yi min. Da wannan kayan ne zaki TikTok ɗin? Kayan lefan nawa.
Na yi tunani, na yi research. Ni wallahi ba a gidan nan ya dace a haife ni ba.
Gidanku ne ba kya so a san cewa wannan gidanku ne?
Ko tsimma nake yawo da shi ba ni na haife ka ba.
Ni fa kin san kwanaki har mun magana da wani doctor akan zan sayar mai da oda na siya babbar waya ci gaba da TikTok.
TikTok ba zai auri yar TikTok ba. A gidanmu za ki je ki ringa TikTok, na rantse da Allah sai na kakkarya ki.
Tun jiya nake ta fama amma wallahi ko mutum 10 ba su kalle ni ba.
Ke baki ga wai yadda nake saka matsatsin kaya ba ne ba wanda duk namijin da ya gani sai ya yi sha'awa.
'Yan TikTok. 'Yan TikTok. Kamfanin M Soja Concept suka ɗauki nan muku wannan ƙatatan shirin mai suna 'Yan TikTok.
Da yawan mutanenmu sai sun je wuta a dalilin wannan application ɗin.
Dan Allah kalle ta, ko hijabi babu.
Abin ma da ya fi mun ciwo shine matan aure su suka fi jafar abin suka riƙe shi hannu biyu.
Wannan TikTok ɗin shine abin da ya kamata a ce kowace mace tana yi.
Allah ya tsine maka balele.
Zamani mai yayi, zamani mai lokaci, zamani mai zuwa da abubuwan ban mamaki, zamani mai katafaren lokaci, a inda kaddara take sauka kala-kala. Wani sa'ilin bil'adama yakan tsinci lokacinsa ne da kuma kaddararsa a daidai lokacin da bai yi tsammani ba. 'Yan TikTok.
Sanadiyar TikTok da yarinyar nan muka kwana wajen kwanan mu.
Anya kai jini na ne ko ya Salisu?
Mashirin wannan shirin Zaharaddin A. Askon.
TikTok a gidana.
Duk mutumin da ya bar yarsa ta TikTok, shi da ita ba za su ji ƙanshin aljanna ba.
Ita ta fara hadda Kur'ani ta sauke.
Ya ce ya tuba ba zai ƙara ba, don Allah ba ka raba ni da shi.
Wallahi ko zan rasa raina ba zan ki aure shi.
To so da yin mutuwa ne shi dan ba dubar rashi so guba ne kama da madara yake.
Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake.
Labari da kuma bada umarni Mujahid M Soja N TikTok. Sai ku yi mana subscribing, ku danna kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna M Soja Concept. A nan ne kadai wannan shiri zai riƙa zo muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare. Yan TikTok.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.